Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 8. Sallau ya yi fakin, ina tsaye jikin but ɗin motar. Ina jiran shi ya zo ya buɗe don kulle but ɗin ya yi da makulli. Ya zo ya buɗe yana ciro mana jakunkunanmu ya ce, in kin ga dama ki je abinki, zan kawo miki jakarki har ɗakin Amina. Ai ke yanzu ke ce madam ɗin gidan nan. Na ce kai Sallau daina faɗin haka. Ya ce to wallahi ko Alhaji ma yanzu ai da Habibun yake gadara. Na ce kai dai ba ni jakata ka ga tafiyata. Daidai lokacin Yaya Habibu da Mansur suka fito cikin shirin tafiya sallar Juma'a. Sannu da zuwa kawai na yi masu na kauce suka wuce, ina jin Yaya Habibu yana cewa, gaskiya ka yi ƙoƙari Sallau, har ka je ka dawo, daɗina da kai akwai tafiya. Ba ni abin da Sallau ya faɗa ba, na yi nisa sai da na je na gaida Umma kamar kullum yadda na saba yi, na gaida duk mutanen gidan, sannan na nufi sashinmu. A sashinmu Amina ce ita kaɗai, ko'ina cikin gidan fes yake a tsaftace. Ita kanta ta yi kwalliya, tana zaune kan tabarma tana damun fura, na kuma san furar babana take damawa. Don in ya sauko daga masallaci ya sha. Ina ajiye jaka ma na ga waya a kan wani ɗan tebur kusa da wani tsohon dogon yaron Amina. Na ɗauki kan waya na kai kunnena. Na ji yana aiki, na ce kai Amina, daga ina muka samu waya? Ta ajiye kwanon furar yayin da ta tashi ta nufi ƙofa za ta fita tana cewa, Habibu ne ya saka ta. Na biyo ta a baya ta shiga ɗakin girki. Tana tambaya ta za ki ci abinci ne? Na ce a'a. Ina so ne wanka nake so in yi kafin in yi sallah. Na lura da wasu canje-canje da aka samu a gidan, sai dai ban yi magana ba, saboda na san wanda ya yi su. Na idar da sallah ina shafa mai babana ya shigo. Na yi masa barka da zuwa, na karɓi dardumar da ke hannun shi ina yi mishi sannu da zuwa. Ya amsa cikin fara'a yana tambaya ta, kun dawo Nafisa? Na ce mishi i baba. Na tsuguna na gaishe shi sai ya ce min je ki ki gama shirinki sai ki zo. Na ce to. Na kammala shafe-shafe na da gyare-gyaren da zan yi, na fiddo wata babbar riga tawa ta shadda. Asalin gezina purple colour, rigar kaluwa ce. Don ranar da na fara sanya ta tilas sai da na yi amfani da takalmi mai tsini sosai don kar ta ja ƙasa. Yau kuma ita ce rana ta biyu da zan sake sanya ta. Na haɗo ta da ɗankwalinta da bel mai kalarta, sai da na sanya underwear na sanya ta. Na zuba warawaran Yaya Habibu a hannuna na dama, yayin da na ɗaura agogona a hannun hagu, shi ma agogon igiyar da na ɗaura mishi purple colour ɗin ne, ga zobuna sun kama yatsuna hagu da dama. Na buɗe jakata na fiddo sarƙar da Mansur ya kawo min na miƙa wa Amina ta karɓa ta duba ina yi mata bayani. Ta miƙa wa babana ya ce na gani ba ta kawai, ta saka na karɓa ita na sanya ranar, na yi matuƙar yin kyau. Kusan sai in ce ban taɓa kwalliya mai tsada irin ta yau ba. Ina zaune kusa da babana hira muke yi yana yi min nasiha a kan al'amuran rayuwa. Sai ya kalle ni ya ga kallon tuwon shi nake yi, ya yi murmushi ya ce, kar dai tun isowarki Amina ba ta ba ki tuwon nan mai daɗi kin ci ba. Amina ta yi ‘yar dariya, na ce baba azumi nake amma gaskiya ya bani sha'awa. Miyar ta ji man shanu, in akwai saura a ajiye min zan ci. Amina ta ce ai kuwa kika hana ni in ba almajirai abincin nan to sai kin ci shi. Ba zai yiwu in kin sha ruwa ki zo ki ce mani kin ƙoshi ba. Na ce to gaskiya dai ajiye min miyar kawai tunda taushe ce, ko da cokali zan sha in ji irinta. Babana ya jawo kwanon furar shi ya fara sha. Al'adar shi duk lokacin da ya ci abinci zai ɗora fura a kai, da ya gama ya sharce bakin shi, ya yi hamdala ya ce mun fita da kwanukan. Na fita na dawo sai ya ce min ina fata Amina ta yi miki bayanin zuwan Habibu kan zancen aurenki, da zuwan da ya yi ya gaida kakanninki. Ni kam Allah ya sani na yi farin ciki. Domin shi Habibu tun yana yaro mai ladabi ne, shi ne ƙarami a kan su Abdullahi amma ya fi su basira. Shi ya haɗa yin saukar Alƙur'ani a gidan nan, kuma ni yana ganin girmana tun ba yau ba. To amma Amina ta gaya masa cewar akwai wasu abubuwa da take jiye miki tsoro, wai yadda ita Hajiya ke sawa yaran suna sakin matansu. Domin wai matar Mustapha ma auren ya mutu har sun ɗauko 'yar ƙaramar cikin yaran. Ni wannan bai dame ni ba don al'amari duka na Ubangiji ne. Yanzu dai abin da nake so in gaya miki shi ne, Alhaji ya tuntuɓe ni da maganar bayan 'yan uwan Habibu na farko kan zancenki, na kuma gaya mishi cewar ke da Habibu duka nashi ne. In ya ga Habibu ne mijin da ya dace da ke to ni na ba shi walittarki, ya bai wa Habibu ke. In kuwa ya ga akwai wani wanda ya dace da ke to yana iya bai wa shi wancan ɗin. Ni na amince ko waye. Ya ce min to ya gode, Allah ya taya shi yi miki zaɓi na alkhairi, na ce mishi amin.
To shi Habibun ya gaya min cewar Alhajin ya ce mishi ba zai yi komai kan maganar da ya zo da ita ba sai kin dawo tukunna. Yau kuma kin ga su ma sun zo su ji abin da za ki faɗa. In Alhaji ya tambaye ki sai ki nutsu ki sani duk abin da kika gaya mishi shi kenan, babu sauran ki dawo ki ce kin canza. Na ce mishi to. Ya tashi ya fita. Na ci gaba da harkokina wajen ƙarfe 4:30 ina kwance a ɗakinmu ni da Hauwa'u. Na ji Habibu yana gaida Amina a tsakar gida. Na tabbatar ɗakinmu zai shigo. Na yi maza na tashi na ɗauki rigata da na cire na ajiye kan kujera lokacin da zan kwanta don kar in yamutsa ta na saka ta. Ban tsaya ɗaura ɗankwali ba sai na zauna kan kujerar da nake zama in yi karatu. Ya turo ƙofar a hankali tare da yin sallama na amsa mishi. Ya shigo ya taho yana kallo na ya ce ni na zo tun da ke kin ƙi zuwa. Na ce ba na ƙi zuwa ba ne amma yanzu daga dawowa na sai kuma in zo wajenku. Ai sai a ce na cika zumuɗi. Ya yi murmushi ya ce na yarda da ke. Ya zauna kan kujera yana kallon album ɗina, hotuna ne ni kaɗai a ciki. Ya ajiye wannan ya sake ɗauko wani ni da ƙawayena ne, da ya gama ya ajiye sai ya ce ina hotunan wannan mutumin mai faɗin kai. Na yi murmushi kawai na nuna mishi kusurwa can gefe ɗaya inda na ajiye hoton Maniru, babban gilas window pane. Ya ce um. Bai ƙara cewa komai ba. Jimawa kaɗan sai ya ce wataƙila Baba zai so jin ta bakinki yau a game da maganarmu. Ina fata kin shirya. Na ɗan ɗago fuskata na kalle shi, kallo na yake yi ya ce don Allah kar ki yi wasa Nafisa. Na matsu ƙwarai ina so in samu natsuwar zuciyata ta ɓangarenki don in iya dumfarar al'amuran da ke gabana. Wallahi tun da maganarki ta shigo cikin al'amarina na tsayar da komai, kuma in ba na samu kin tsayar min da magana an yi mana baiko ba hankalina ba zai kwanta ba, kin gane? Na ce i. Na ɗaga ido na kalli agogo, ya lura ina yawan kallon agogon. Ya ce ba dai wani wuri za ki ba? Na ce mishi ina so ne in je kantin Biggs zan siyo abin da zan yi buɗe baki da shi. Zan so in shiga kicin yanzu kuma ka ga 5:30 ta yi. In ban tafi yanzu ba magariba za ta yi ban dawo ba. Ya ɗan yi shiru jimawa kaɗan sai ya ce gaskiya ba na son yawan fitarki. Ya kalle ni yana murmushi ya ce kin san ni kulle sosai zan yi miki. Yanzu ma jira kawai nake yi in ji Baba ya ce min ga ranar da ya tsayar mana in ce to ba na son ana barin ki zuwa ko'ina. In kuma ta kama ki je ɗin to a kai ki yanzu ki faɗi abin da kike so. Sallau ya je ya siyo miki. Na ce ni na fi son in je da kaina. Ya ce a'a ban yarda ba kuma meye dalili? Tuntuni har wajen wata 4 bayan azumi ba ki rama azumin da kika sha ba sai yanzu. Na ce ai ni ban sha azumi ba. Ya yi dariya ya ce sai ki sa in kira miki likita ya duba min ke. Bayan fitar shi na ɗauki gyalena na ce wa Amina za ni kantin Biggs in siyo kayan buɗe baki. Ta ce a'a ai ina ji Habibu ya ce miki kar ki je, sai ki haƙura. Na tsaya na yi shiru ban ji daɗi ba a zuciyata na ce kai. Tun ban yi auren ba za a fara ƙala min dokoki. Haka na haƙura na koma ɗaki ina sallar magariba Sallau ya yi sallama ya shigo. Ya ajiye min wani kwali. Ina idarwa na jawo na buɗe ƙamshi ya bugi hancina. Kayayyakin ciye-ciye ne a ciki irin wanda Biggs ke sayarwa. Bayan na idar da sallar isha'i ina kwance kan tabarma ina hutawa. Sallau ya sake yin sallama ya shigo ya ce min sannu da shan ruwa, Nafisa. Na ce yauwa sannu Sallau. Wa ya ce maka ina azumi? Ya yi murmushi ya ce yallaɓai ne ya ce in yi maza in kawo miki buɗe baki za ki yi. Na ce to na gode. Ya sake ajiye min wani ƙunshin na ce wannan kuma meye? Ya ce kilishi ne na wajen Sunusi, kin kuwa san mai kyau ne. Na ce ƙwarai kuwa. Ina ɗakin Amina ina zaune ina jin labaran ƙasa na tara Gwaggo Kande ta yi sallama muka amsa mata ta shigo tana ganina ta ce, kai wannan yarinya kina zuba kwalliya, ni wai wa ya ɗaure miki gindi ne kike adon zinarai haka? Kin zama kamar wata zinaru. Na yi murmushi na ce mata Malam Abdu. Ta ce a'a Malam kan ya fi ƙarfin ki, ai shi daga ni ba ƙari sai kuma na aljanna in Allah ya yarda. Na yi dariya na ce Hajiya Kanden Malam Abdu. Ta ce faɗi ki ƙara mara kunya.
Sun gama gaisawa da Amina sai ta ce, Alhaji Mai Nasara ne fa ya tura ni in zo yana son ganina, ni da Nafisa, kin kuwa san kiran bai wuce son ya ji wanda Nafisa za ta zaɓa. Ina fata kin yi mata bayanin da na yi miki. Amina ta ce na yi mata har misali da Zainab ɗin gidan nan na yi mata, kan yadda ake ganin kamar mijin da ta aura ba wani ba ne amma kin ga da yake tana da kwanciyar hankali, ga shi kowa ya ganta sai ya yi sha'awarta. To amma ban ga alamar ta yarda ba. Ita ta ce tana son Habibu, fitinar Hajiya da Yarda ba ta dame ta ba. To ba shi kenan ba, Gwaggo Kande ta ce. A'a to shi kenan mana, mu ɗin ma ai mun fi ta sha'awar Habibun, yaro ne ai mai kwarjini, ga zati ga shi da kirki. Matsalar dai kenan uwar shi, ina amfanin yadda take sawa 'ya'ya suna sakin matansu. Amina ta ce a'a to tunda ta ce za ta iya ai shi kenan. In mutum ya ce zai haɗiyi gatari ba sai a sakar mishi rota ba. Gwaggo ta ce haka ne. Ba su kai ƙarshen zancen ba aka sake aikowa wai Gwaggo ta zo in ji Alhaji. Ta yi maza ta tashi ta ce min ke zo mu je, na tashi na ɗauki gyalena na yafa na bi ta a baya. Muna isowa kusa da falon Alhaji Mai Nasara na san Yaya Habibu yana ciki saboda ƙamshin turaren shi da na ji. Gwaggo Kande ce ta fara yin sallama, Alhajin ya amsa ta shiga ya fara yi mata sannu da zuwa suka gaisa. Ya ce kin ga aike kan aike, kin gansu sun tasa ni a gaba suna so wai su san maganar da zan yanke. Na ce a'a wane irin sauri ne haka a nema min yarinyar nan fa. Akwai wanda ya shekara 3 ko kuwa Hajiya? Hajiya Kande ta yi murmushi ta ce haka ne, amma kai ma in ka gaya musu ɗin ai ka sauke wani nauyin. Ya gyara zama ya ce to haka ne. Ke Nafisa shigo mana in ji Gwaggo Kande. Na yi sallama a hankali cikin jin kunya aka amsa na shiga. Na durƙusa na ce sannu baba ya ce yauwa Nafi kun dawo? Na ce i na gaishe shi. Ya ce min zauna mana na gyara zama na ɗora fuskata kan gwiwoyina ina kallon dardumar da ke shimfiɗe ta gefe. Kafin wani ya yi wata magana sai ga Hajiya Babba ta shigo falon. Ta zo ta zauna ta ce ni kan Habibu ni na haife ka amma na ce ka rabu da maganar auren yarinyar nan ka ƙi ko? To ba komai na gode. Amma kai Alhaji tunda kai babba ne kana da hankalinka. Ai bai kamata ka cuci kanka ta hanyar ɗaukar yarinyar da ka daɗe da sanin cewa lalatacciya ce ka bai wa ɗanka ita ba. Don kawai kana so mutane su ce kai dattijo ne. Gwaggo Kande za ta yi magana Alhaji Mai Nasara ya dakatar da ita ya ce ki yi haƙuri. Kar ku yi sa'insa da ita, in ita ba ta ga mutuncina ba to ke ki taimake ni ki yi haƙuri saboda Allah. Gwaggo ta koma ta yi shiru. Hajiya Babba ta ce ta yi magana ma. Ta ce in ji abin da za ta ce. Ko waye bai san Nafisa ba, lalatacciyar yarinyar da ta gama tsiyayewa a titi za ka ɗauka ka bai wa Habibu. Matar baban Manir da kanta ta ce min Manir ya ce shi ko bai aure ta ba ba shi da takaici, ya fanshe dukiyar shi da ya kashe mata. Ko kuma sau nawa malam yana ɗaura ciki a jikinta ya hana shi tasiri har ya gaji ya lalace ya bi jini, ko meye ban sani ba. Ko yanzu jikin nan nata ban yarda da shi ba. Tana magana tana nuna jikina da yatsa. Ta ci gaba. Ko ita tafi kowa kyan halitta, ji yanda take wani narai-narai da ido. Ta kalli Habibu ta ce, ka san kana son farar mace mai dogon gashi irin nata me ya hana ka auro Baturiya a can inda ka tafi? Ni kaɗai na san yadda nake jin zuciyata a lokacin da Umma take maganganun nan. Jikina tun daga kaina har zuwa 'yan yatsuna na kalla babu inda baya fitar da gumi.
So masu saurare.